Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku ji ƙudurin ƙasar ta Najeriya akan ci gaba da aikin baraji Kandaji Dam da ke ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda dai ana ganin cewa tabbas idan Nijar bata dakatar da wannan aikin ba, za ta iya bawa Najeriya matsala, musamman ma dai a gefen fagen wutar lantarki. Haka zalika dai za dai ku jadda wasu sanatocin ƙasar ta Najeriya suka fara kokawa akan ci gaba da samar da ruwan dam a ƙasar ta Nijar, wanda Nijar din za ta yi amfani da wannan ruwan dam din domin tsayawa da kafafunta a gurin samun wutar lantarki. Haka kuma zalika dai masu sauraro, za dai ku ƙara jin irin yadda alaƙa da kuma dangantaka ke ƙara ƙarfi tsakanin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Rasha. Sannan kuma masu sauraro, za dai ku ƙara jin irin yadda ƙasar ta Nijar ta ƙulla ƙawance da ƙasar ta Italiya, wanda ƙasar Italiya ita ce dai ƙasa ta Turawa ta farko tun bayan juyin mulki da ta nuna tana goyon bayan juyin mulkin da aka yi a Jamhuriyar Nijar, tare kuma da gudanar da ci gaba da ayyuka tare a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar domin ci gaban ƙasashen guda biyu, Italiya da kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka kuma zalika dai masu sauraro, za dai ƙara jin irin yadda sabon shugaban Senegal ɗin ya wasu bayani masu ratsa zuciya da kuma yadda tarzoma yanzu ya lafa bayan kammala zaɓe a ƙasar ta Senegal, wanda dai har al'umma da dama suka fara kira akan cewa kamata a yi koyi da irin zaɓen da gudanar a Senegal ga 'yan ƙasar ta Najeriya. Sannan kuma dai za dai ƙara sauraron wasu rahotanni kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya, irin halin da ƙasar ke ciki da kuma irin ƙorafin da 'yan ƙasa ke ciki. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ta kasance ƙasa dai da take da koma baya gurin samar da wutar lantarki, wanda dai aka ta fama tun lokacin mulkin dimokuraɗiyya. Amma yanzu kuma cikin ikon Allah, ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani da kuma irin walakancin da ƙasar ta Najeriya ta yi musu tun bayan juyin mulki da ta datse wutar lantarkin da take baiwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, sojojin mulkin masu ceton ƙasa ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani suka yanke shawarar ci gaba da aikin baraji Kandaji Dam, wanda dai ana sa ran cewa cikin wannan sabuwar shekara za a kammala aikin. Kuma idan aka kammala aikin, ƙasar ta Jamhuriyar Nijar za ta tsaya da kafafunta a gurin samar da wutar lantarki nata na kanta, kuma kazalika tana da dama ma da za ta iya ba wasu ƙasashe da wutar lantarki. Kuma tabbas wannan ƙarasa wannan ruwan dam ɗin shine zai ƙara ba wasu ƙasashen duniya domin shigowa Jamhuriyar Nijar domin gina kamfanonuwa, domin duk ƙasar da take da wuta da kuma ruwa, to fa tabbas kamfanonuwa suna da buƙatar ganin sun garzo sun ci gaba da ayyuka. Sai dai kuma wasu sanatoci a yankin ƙasar ta Najeriya sun fara korafi akan cewa tabbas dole ne a zo a zauna a teburin sulhu tsakanin gwamnatin Nijar da Najeriya, domin matuƙar idan aka ci gaba da aikin baraji Kandaji Dam domin samar da wutar lantarki a Jamhuriyar Nijar, to fa tabbas wutar Najeriya za ta shiga tsilla-tsilla, kuma kazalika Nijar za ta iya bawa Najeriya matsala, domin idan ta kammala aikin, ruwan da ke gangarowa daga ƙasar ta Nijar zuwa ƙasar ta Najeriya hakan zai iya dakatarwa, kuma kazalika hakan zai ba da dama domin ruwan ya datse. Najeriya za ta rasa inda za ta tusa kai domin samar da ingantaccen ruwa da take samu domin samar da wutar lantarki, domin dai wannan ruwan da ke garzayowa ƙasar ta Najeriya a Kandaji Dam ruwa ne dai wanda tun kakanni da iyaye aka yarjejeniya akan cewa kada Nijar su gina dam, Najeriya za su gina dam ɗin wanda za su samu isasshen ruwa domin samar da wutar lantarki, kuma idan an kammala Najeriya za ta ringa bawa Nijar wuta. Kuma hakan aka yi. Sai dai kuma bayan juyin mulkin, ƙasar ta Najeriya ta saba wannan yarjejeniya na ƙarshen jagorancin shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda hakan dai bai yi wa dubbannin 'yan Najeriya daɗi ba, akan cewa tabbas Tinubu fa yana neman tashin tashina ne tsakanin ƙasar ta Nijar da Najeriya, tunda wannan wutar lantarki ƙasar ta Nijar suna biyan kuɗi, don haka bai kamata a ce za a datse musu wannan wuta ba, tunda dai wuta ce wanda aka kulla yarjejeniya kafin dan a ci gaba da samar da ita da kuma miƙa wa Nijar ɗin. Shi yasa dai da dama dai suke goyon bayan Jamhuriyar Nijar akan kawai su samar da wutar lantarkin su, da halin da ƙasar ta Najeriya za ta shiga ma ta can ya matse mata, tunda ita bata duba halin da Nijar ta shiga ba bayan juyin mulki, hakan biyana ta datse wutar lantarkin da Najeriya take baiwa Jamhuriyar Nijar ba. Da dai sanatocin sun ce cewa kamata a zo a zauna a teburin sulhu domin ganin ci gaba da aikin baraji Kandaji Dam bai samu karasuwa ba, domin matuƙar idan aka kammala wannan ruwan dam din wanda ke ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a yankin Niamey, hakan zai iya baya wutar lantarkin ƙasar ta Najeriya gagarumin matsala. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan da a ci gaba da aikin samar da wutar lantarki a Jamhuriyar Nijar, ko kuma a kuna ganin kawai kamata ne ta ci gaba da ƙura Najeriya ta ci gaba da bata wuta kamar yadda aka saba?
Da dai dubbannin al'umma gani suke fa laifin na ƙasar ta Najeriya ne, bai kamata don kawai ba sa ƙaunar juyin mulki da aka yi ba kuma su ce cewa za su datse wutar lantarki, tunda sun rufe boda da wasu abubuwa da ya dace. Bai kamata a ce cewa za su kai ga datse wutar lantarkin da suke baiwa jamhuriyar Nijar ɗin ba. Haka zalika dai kuma idan kuma muka koma ƙasar ta Najeriya, inda dubbannin al'umma har yanzu dai ke ci gaba tofa albarkacin bakin su, musamman ma dai akan halin matsin rayuwa da ƙasar take fuskanta, irin yadda taɓarɓarewar tsaro da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki ke ci gaba da ƙara tsamari a ƙasar ta Najeriya, wanda hakan har yasa aka fara kira akan 'yan Najeriya da kuma gwamnatin Najeriya su yi koyi da zaɓen da gudanar a Senegal, bambance-bambancen da ke tsakanin zaɓen Senegal da ƙasar ta Najeriya. Yanzu dai ƙura ta lafa a fagen siyasar ƙasar Senegal bayan zaɓen shugaban ƙasa da gudanar a ranar 24 ga watan Maris. Tuni hukumar kundin tsarin mulki ta ƙasar ta sanar da Basiru Diomaye Faye, matashin ɗan shekara 44 kuma ɗan takara na gamayyar jam'iyyun adawa, a matsayin wanda ya samu lashe zaɓen da aka gudanar ta shekara ta 2024. Haka zabar dai zan kawo muku uku daga cikin manya-manyan bambance-bambancen da na gani tsakanin zaɓen Senegal na wannan shekara da zaɓen shugaban Najeriya da aka gudanar a shekara ta 2023. Tabbas dai nasu ba irin tamu ba ne. Zaɓen shugaban ƙasar Senegal ya gudana ne cikin kwanciyar hankali da lumana, ba samu rahoton wata hatsaniya ko fasa akwati ko sayan ƙuri'u ba, balle rasa rai. Zan iya cewa tsawon lokacin da na kwashe ina lura da yadda ake gudanar da zaɓe a ƙasa ta Najeriya, zai yi wahala idan na taɓa ganin an yi zaɓen salin alin kamar yadda aka gudanar a Senegal. Wannan na ɗaya daga cikin manyan bambance-bambancen da na gani a mako ɗaya da na kwashe a birnin Dakar domin ɗaukar rahoto kan zaɓen shugaban ƙasar. A Najeriya ga misali, a zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2024, wani rahoto na cibiyar bunƙasa dimokuraɗiyya wato CDD mai taken Nigeria 2023 Election Security Landscape ya bayyana yadda 'yan bangan siyasa suka riga tsangwama da cin zarafin masu kada ƙuri'a a wurare daban-daban na ƙasar ta Najeriya. Alƙaluman rahoton sun nuna cewa an samu rikice-rikice a wurare 114 a faɗin Najeriya a ranar da gudanar da zaɓe. Hakan ya iya haifar da asarar rayuka da jikkata mutane da dama, yayin da jami'an tsaro kuma suka kama wasu da dama. Amma zaɓen shugaban Senegal babu rahoton ko ɗaya na tashin hatsaniya a wani wuri a faɗin ƙasar, balle a yi batun rasa rai ko kuma samun raunuka. Samun tabbacin wanda ya yi nasara kafin hukumar ta sanar, wani abu da ya so rikita masu bibiyar zaɓen daga ƙasashen waje, musamman ma waɗanda suka zaɓa da zaɓuka irin na sauran ƙasashe kamar Najeriya da sauran ƙasashen nahiyar Afirka, shine yadda aka samu tabbacin wanda ya lashe zaɓe kusan tun a cikin daren ranar da aka kammala ƙada ƙuri'a. Sauyi kaɗan bayan rufe rumfunan zaɓe, 'yan takara kimanin 16 na jam'iyyun adawa suka kira Basiru Faye suka taya shi murna lashe zaɓen da gudanar. Sannan a yammacin ranar Litinin, ɗan takarar jam'iyya mai mulki Amadu Ba da kuma shugaban ƙasar Macky Sall da kansa suka taya Basiru Faye murnar nasarar lashe zaɓen da ya samu. Tabbas dai nasarar zaɓen ya zo ne irin yadda al'umma ke so ba tare da an yi wani tashin tashina ko kuma rasa rai ba. Shi yasa dai ake ƙara kira ga gwamnatin Najeriya da kuma al'ummar Najeriya da kamata su yi koyi da irin yadda aka gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a ƙasar ta Senegal, yadda aka gudanar da shi babu wani ƙulla-ƙulla, babu kashe-kashe, balantana kuma ƙone-ƙone ko har kuma ya kai ga asarar rayuka.